Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ku zo mu kalli wannan bidiyon tare.
Mutum zai ma wa'azi ya ce ma annabi mutum ne kamar kowa. Zan faɗi sifofi mu yi addu'a mu tashi. A ranar da aka haifi manzon Allah, a wannan shekara gaba ɗaya ba mace ba. Allah ya ci duk mace gaba ɗaya ka ta ɗauki ciki, mace gaba ɗaya maza ne.
Annabi Muhammadu.
Kai kuma ɗan
ɗan gatan Allah.
In ƙara a bari mana, in ƙara. Annabi Muhammad ran da zai zo duniya, wato manyan ungozuminsa ba wani irin matan ba ko na asibiti, a sun ta yi lahira, aka je su dawo da lahira. Maryam ta dawo, Asiya ta dawo, sun fa wuce lahira, kuma shekarun ya wuce 1000 ko 3,000. Suna lahira aka ce an fasa mutuwa, ku dawo, manzan Allah zai zo duniya. Kai kuma ina ganin ungozoma ko da Iliya ko ta zo ba, amma daga lahira aka ce Maryam ta zo, Asiya ta zo, su dawo su tarbiwa. Ku ba da amsa. To wurin aihuwa ta ce abin mamaki da aka haihi manzan Allah, ba wata ungoza ba da taima manzan Allah wanka. Ya zo ɗahiran muɗahiran naƙiyan taƙiyan zakiyan shaki, wankakke wankakke warkakke, shafaffe rangadadam da kwallinsa. Kai kuma fa? Kai ka shigo duniya da ziniya na kuka, a hijinjiye ne, amma manzo Allah shi da ya zo duniya, si ziniyar da ya zo da ita, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wala akwai bambanci ko babu? Da wanda ya zo da kuka da wanda ya zo da zikiri, akwai bambanci ko babu? Maza Allah da zikiri ya zo, kai kuma da wayo wayo. In ƙara. Maza Allah da ya zo duniya Da kai kuma da ka zo duniya, sai an barka ka fara yar tahiya, ka fara kiba kiba, a nemo wanzami, a sa wani ƙato baya ya riƙe ka, a tirsashe ƙafafuwanka, a ɗauko yuƙa aska a yanke, a yi ma kaciya.
Gaskiya. Gaskiya.
Maza Allah shi ba wani wanzami da ya masa kaciya. Dala wannan mutumin ne kake cewa kamar ka ne? Wannan ne kake cewa kamar ka ne? In ƙara gaba. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama ya tashi, sai ya ɗora goshinsa ƙasa, ya ɗaga yatsarsa sama, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah. Kai kai haka nan? Waya ce ma ko mutum kamar ne tun ne kamar kowa, har da kabbara kake kana jin daɗi. In ƙara gaba. Da Allah ai haƙuri, in ƙara, in ƙara. Annabi Muhammad.
Allah ya ƙara wa malam lafiya, alhamdulillah. Allah ya ƙara mana soyayyen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina masoya manzan Allah suke? So ga wata dama ta zo, wannan dama kaɗan daga cikin albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ina mai neman jari yake? In dai ka san kana neman jarin kuɗi ko kina neman jarin kuɗi wanda bai wuce naira 800,000 ba zuwa naira miliyan 3, so wallahi ga dama ta zo. Kuma baka buƙatar ka sa ko sisi ko ki sa kuɗi, kyauta ne. Abin da ake buƙata ka yi shine, kun ga wannan bishiyar, ita kawai ake buƙata ka je ka danna liking so ɗaya. In kai liking kamar yadda ake liking a Facebook, to haka za ka yi liking, ba za ka ƙara yi ba sai kuma gobe kamar yanzu. Wannan wani project ne da ya fito daga ƙasar South Korea. Daga ina? Daga ƙasar South Korea. Yadda kaga WhatsApp ake yin chatting, ka tura hoto, kai voice note, shi ma haka ake yin chatting. Amma bambancin shi da WhatsApp, shi WhatsApp ba a samun kuɗi kuma ba a tara coins. Shi kuma wannan ana samun kuɗi kuma ana tara coins. To wannan coins ɗin da zaka tara, zan nuna maka yadda zaka canja shi ya koma dala, daga dala kuma ya koma zuwa naira ko sefa. Kuma bana buƙatar ka bani ko sisi. Amma baka sani, kar ka ji na ce zaka samu jari, ka zo baka yi ba abin da na gaya ma, baka danna wannan bishiyar, baka zo ka samu kuɗi ba, ka zo ka gobe ka je kana zagi na ko ka ce ni makareci ne. A'a, ban kan mi haka da kai. In dai za ka yi abin da na ce, to wallahi za ka samu kuɗi. Yawwa, za ka samu naira 800,000 har zuwa, ya danganci yanayin aikin da kai ka tara wannan coins ɗin. So mu je zuwa da farko, Ka je cikin Play Store ka rubuta wannan sunan. Ga nan Berry Chat, sunan project ɗin kenan, Berry Chat Network. Bayan ka yi downloading ɗin shi, a screenshot na farko za ka ga gashi nan rubuce-rubuce a ƙasa an sa OK, to ka danna gun OK ɗin nan. Screenshot na biyu, ka danna allowed. Screenshot na uku, ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu, ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar, ka danna agree. Screenshot na shida, ka rubuta sunanka da ke jikin ID card, full name ɗinka. Kar ka je ka sa sunan da baya jikin ID card ɗinka. Ma'ana akwai KYC, akwai verifying, a tantance ka. Sai screenshot na bakwai, ka sa username, ma'ana sunan banza. Kowane irin suna ne, in sunanka Habibu ne, kila ana ce maka Takunaje, to ka rubuta Takunaje 7 ko Takunaje 1. Haka kima in sunan ki Rabi ne, kila ana ce miki Rabaitu, to ki rubuta Rabaitu 2. Kin gane? So sai screenshot na takwas, a can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara, ka sa sunan wanda ya gayyace ka, invitation code kenan, ka sa sunan wanda ya gayyace ka, to ka sa sunana Cizo 12, ma'ana Cizo 12. C ɗin farko ka rubuta babban letter za ka rubuta, babban letter za ka rubuta. So in akwai kuma wani wanda ya gayyace ka, to ka sa sunan shi, ba lallai ka sa nawa ba. Kar ka ɗauka wai idan in gai ina kwaɗayi ne, domin in ka gayyaci mutum ana bada coins guda 61. So za a baka, ni ma za a bani. So don haka za ka sa nawa. In kuma akwai wani wanda ya sa ya riga ni, ba matsala. Wannan bishiyar ita ake buƙata, kullum zaka danna so ɗaya. Sai lucky box, ga wani akwati na za gani, shi ma ana danna shi, ana samun coins za a baka. Za a ce ka kalli talla na 'yan sakanni a baka coins. Don haka dama ce, in kana buƙata to bismillah. Kuma wannan project din za a yi launching din shi a December, ƙarshen wannan shekarar da muke ciki na 2026. Don haka dama ce, in ka yi ƙoƙari ka tara coins kafin lokacin, malam, ai ka haye. Ga masu so su shiga cikin WhatsApp group ɗina, so ka duba a bio ɗina, TikTok ko Facebook ko Instagram ko Facebook, za a gani akan bio ɗina, ka danna za ga link ka shiga cikin group don samun abubuwan da za ka samu kuɗi ka taimaki kanka, ba sai ka je kana maula ko kana bin 'yan siyasa ana baka kullun wiwi da gora kana dukan mutane ba, ƙarshe ka je ka haukace. Kun gane? Sannan kuma ko kuma ka duba a Facebook, a ƙasan comment zan ajiye link. Sannan a ƙarshe ina amfani da wannan dama, kan wani ya zo ya kama wani abu ya ce ga wani abin da zaka sa kuɗi, ka sa ₦100,000 ko miliyan 1, duk sati za a dinga baka ₦100,000. Kana sa kuɗi za a gudu da kuɗinka. Kakkai wannan abin. Ga abin da zaka zo kyauta ne. Kuma kau ka ga wani ya je ya buɗe page da sunana ko a Facebook ko a TikTok ko a WhatsApp, ya sa hoto na ya ce ni ne, ka tura mai da kuɗi, ko ya ce wai ana yin biza Cizo. Ba ni bane ba, ba abin da nake saidawa. Kan wani ya cuce ka. In wani ce ni ne shi, to ka ce mai ku video call kamar yadda muke haka. Ni in dai za mu hulɗa da kai, to sai mun yi video call ka tabbatar da ni ne. Kun gane ai? Jama'a, ba na buƙatar ko sisi. Wannan abin ina yin shi fi sabilillahi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da nake buƙata, kai follow din account ɗina, kai comment a ƙasan, kai comment in na taɓa cutar ka, ka rubuta a ƙasan comment ka ce, "Cizo, na taɓa cutar ka." So ni ba na rufe comment. Duk wanda gan shi na rufe comment, to ka kiyaye wannan mutumin. Sannan kuma kai follow din account ɗina, kai liking, kai sharing. Jama'a, sai an jima, na gode.